Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma masu sauraro suna biye da mu kwana inda muka ji Alhaji Haruna ya ce in dai za su kai mu wurin waliyinta, wannan ba wata matsala ba ce, kuma ke Hajiya Ramlatu da kike yarinya ƙabila ce, ai ba aibu ba ne don wani cikin 'ya'yanki ya auri ƙabila, tunda dai musulma ce. Hajiya Turai ta ce ba za mu taɓa yarda wannan haɗin da sam ba zai yiwu ba, mu dai gaba ɗayan mu auren zumunci muke son su yi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Alhaji Haruna ya ce a Hajiya, ku dai ku bar su zaɓi irin matan da suke son su aura, tunda dai shi Mansur ya aminta da zaɓin, shi kenan. Mansur bai ƙara barin sun gama tattaunawa ba saboda tsabar takaicin su Hajiya Ramla, sai da ya miƙe ya ce shikenan kawu, ni zan koma, barku lafiya. Yayi sallama da su, ya leƙa ɗakin Zubaida, ko inda take bai kalla ba, ya ce wa Fati ta fito su tafi, wanda dama duk takure take. Duk suka gaisa da Zubaida, ba su sake magana ko ma gaisuwan ma a ƙyale ta amsa mata. Suka buɗe kwamfuta tana rubuce-rubuce a cikin, amma jefi tana ɗan ɗaga kai tana yi wa Fatima kallon banza. Haka yasa Fatima duk ta takura waje ɗaya, ta kasa sakin jiki. Allah Allah take yi Mansur ya gama abin da yake, ya fita su tafi, saboda ta matsu su yi su bar gidan. Ta ƙudurce a ta Mansur ta sake neman rakiya zuwa gidan Gwaggo Ramla, ba za ta kuma bin shi ba, sai dai ta duk yadda za ta zama ba tare da sun je gidan tare ba. Sai da suka fara tafiya a mota Mansur ya ce in dai yarinyar nan Zubaida ta yi miki magana, dan na san ta 'yar rainin wayo ce, shi yasa ba shi yara mara tarbiyya. Fatima ta ce la, babu wani abu, mun shiga ciki mun gaisa. Yayi shiru ba, amma Fati ta fahimci tunda suka fito daga gidan su Hajiya Ramla yake cikin tsananin ɓacin rai. Abin da tambaya shine dalilin ɓacin ran nashi, amma har ga Allah bata ƙaunar ganin Mansur irin wannan yanayi na baƙin ciki, duk sai ta ji ita ma ta shiga cikin damuwa. Haka suka ci gaba da tafiya babu da sake magana, sai can Mansur ya numfasa ya kira sunanta a hankali, bata amsa ba, ya ɗaga kai, tayi saurin ta dube ta ce na san baki da masaniya akan auren da zan yi, zan ɗaura min aure da Zubaida ɗiyar Gwaggo Ramlatu sati 2 masu zuwa. Wani wawan mamaki take a ruɗe ta dinga faɗin Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Muryar ta har rawa take, ita kanta tayi mamakin firgicewa, tunda dama Laraba ta taɓa tsegunta mata Hajiya Ramlatu ta bawa Mansur ƴarta. Tana cikin tunani ta ji ya ce ke ma kina jin abin bambara ƙwai ko? Kar ki ga ban saida miki ba da wuri ba, nima abin ne ya same ni a kwatsam babu shiri. Ta kalle cikin rashin fahimta, kana nufin baka san da maganar ba? Yace maganar auren mu da Zubaida daɗaɗɗiya ce, sai dai har yanzu wannan lokaci ban ɗauki abin da muhimmanci ba, sai yau da suka buga waya son ganina. Na zo na tada su haɗu da ƴan uwan mahaifina, sun yanke shawarar ɗaura aure don Hajiya Turai ta ce ba za mu taɓa yarda da wannan haɗin ba. Haka sai dai ta yi da addu'a Allah ya sa na riƙe Zubaida, don na san bata daga cikin tsarin matan da nake son aura. Fatima ta kalle a hargitse, Yaya Mansur, ai kuwa Zubaida tana da kyau, bata da wani abun da zaka ƙi ta. Yace ƙwarai tana da kyau, amma ba kyau na abin dubawa ba, saboda ba kyau ake son ga mace ba, halayenta kirki ne ake nema. Zubaida kuwa halayenta kaɗai ne na kirki, domin yarinya ce da ta rasa tarbiyya, uwa ta uba, ta iya aikata duk abin da ta ga dama saboda iyayenta suna son ta, haka take rayuwarta ba kwaɓa ba harara. Gata da girman kai da isgilanci da rainin wayo. Kuma Zubaida da kike ganin ta sam bata san matsala a rayuwarta ba, rayuwarta da babu irin matan nan ne da ƴan ajin daɗi ko ta halin ƙaƙa ga jahila bata san komai ba, duk wayewar nan tata ƙwaƙwalwarta dusa take maida hankali ga makaranta, duk shekara sai an bata carry over. Ta ƙi dagewa da yin karatu sai dai bin ƙawayen banza, don haka ko faka bana yi mata, taje can ta ƙarata. Fatima ta ɗan yi murmushi, idan dai ba ka yi mata faɗa karatu yanzu dole ka yi mata tunda za ta zama matarka. Ya ce ke dai kika yi addu'a kawai, Allah ya bani ikon sauke nauyin da suka yi shirin ɗora min. Haka har suka isa gida. A falo suka tadda Hajiya ita kaɗai tana kallon TV. Fatima ta ce Hajiya, ashe tun har kin tashi? Eh, tun na tashi, sai dai na je kicin na nemi Laraba ta shaida min kin fita da Mansur. Nazir ne ya dawo daga tafiya ya shigo neman ki don ki ɗan haɗa mai abin da zai ci, shine na faɗa mai saƙon, sai suka ce min kin tafi unguwa.
Fatima ta ce, ai tuntun jiya nake sa ran dawowarsa. A daidai nan Mansur ya ƙaraso cikin falon, ya ɗan yi rusuna ya gaida Hajiya, sannan guri ya zauna ya ce, Nazir ɗin yau jirgi na yamma kenan ya biyo. Hajiya ta ce, yana can sashen sama, yunwa sa yake, yayi wanka ya ci abinci zai shigo. Ya ce, Ahmed fa ya tafo? Bai tafi ba, yana dai shiga cikin gari, kawai wani aikin da zai tayar da shi zai tafi yau ba sauran Monday. Mansur ya ce, Allah ya sa ya dawo da wuri domin ina son mu ganawa da su gaba ɗaya. Hajiya ta ce, sai ka yi min ka ce yanzu gidan za ku yi meeting in dai lafiya kake son ganawa da su gaba ɗaya. Ya ce, ba wani abu, kawai dai maganar auren Zubaida ce ta taso ɗazu, Gwaggo sun yi kimin rana mun tattauna har da su Kawu Ya'u da Kawu Haruna, sun shirya taro ne musamman a kaina. Bayan sun gama gaggamawa maganganunsu suka yanke ranar ɗaurin aure sati 2 masu zuwa. Hajiya ta dube da sauri, haba, wannan wani irin iko ne za su yanke hukunci ba tare da tuntuɓar kowa ba, tare da neman shawarar kowa ba? Ya ce, ai to sun ga za su iya ne, ba dai sun ji suna gani ba sun ji auren su. Kawu, to a nan zan ajiye ta in ɗauko musu direba a dinga kai ta makaranta ita da Fatima, don ni ba na ji niyyar tarewa a gidana ba. Ko da Fatima ta lura tattaunawar ta fara yin nisa, sai ta tashi za ta fice daga falon. Ta ce, dakatar da ita, dawo ki zaman ki, za mu iya tattauna kowace irin magana a gaban ki don ke yanzu ba bare bace a cikin mu. Fatima ta cikin jin kunya ta ce, la Hajiya, kicin nake son shiga na taya su Larai girki. Ta ƙarasa ficewa daga falon gudu don ko ma Hajiya ta dawo da ita. Da daddare misalin ƙarfe 9 da duk 'ya'yan Hajiya sun hallara a falo suna bisa tebur suna cin abinci. Bayan Fatima ta kammala musu komai za su buƙata, hatta tissue ɗin da za su goge baki ta ajiye musu. Da yake ta san idan sun ci abinci akwai tattaunawa da za su yi, sai ta yanke shawarar tafiya ɗaki domin ta ba su. Ta dubi Hajiya ta ce, Hajiya, zan tafi ɗaki yau, bacci nake ji da wuri. Hajiya ta ce, haba Fati, da wuri haka? Aliyu ya ce, Malama, ba wani baccin da zaki, ki zauna kawai, maganar da za a tattauna. Fatima ta ɗan langwaɓa kai a jikin kujera ta marairaice. Kai yaya Aliyu, na yi aiki na gaji, ba zan kwanta na huta ba? Ya ce, ba inda zaki je sai an gama tattauna abin da ya dace. Mansur ya ce baki, tunda ta ce a bacci take ji, ka rabu da ita ta tafi ta kwanta. Fati ta tashi tana yin yi wa Aliyu dariya ta yi tafiyar ta ɗaki, duk da baccin za ta yi ba dabara ne kawai don ta kauce ta ba su waje su yi maganar su ta sirri. Ta rufe ƙofa ta shiga toilet ɗin da ke manne da jikin ɗakin, ta ɗaura alwala ta sallah shafa'i da wuturi. Bayan ta idar ne ta shiga yin sallolin nafila kamar yadda ta saba kullum. Bayan sun Fatima ta bar falon, Nazir ya ce, daɗina da Fatima akwai hankali, gaskiya ta san abin da take da baccinta zai ba, kawai dai ta yi haka ne don ta kauce ta ba mu wuri mu ji daɗin tattaunawa. Ahmad ya ce, na rasa ranar da Fatima za ta ware ta zama 'yar gida ta shiga cikin mu ayi komai da ita. Aliyu ya ce, ai yarinya ce da bata da sakin jiki da mutane, ko da yake yanzu na ga tana ɗan sakewa da yaya Ahmad, kuma sam bata damu da tambayoyin Hajiya. Ce ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. A hankali a hankali wata rana za ku ga ta ware in kuna lura da ita, ai ba haka take sadda ta zo gidan nan ba, ko magana ba ta son yi, amma a hankali sai gashi ta ware har ana hira ana wasa da dariya da ita. Yanzu ma ina sa ran idan kuka yi aure zata sake jiki da matayenku, don tana ganin ku maza ne shiyasa bata sakewa cikin ku. Aliyu ya ce dubi Mansur ya ce, yaya, wai ya maganar makarantar Fatima ne, ko ka fasa? Don na ga an fara saida fom ɗin JAMB tun satin da ya wuce. Na so na siya mata fom ɗin na yi mata registration, to kuma sai na tuna ban tuntuɓi course ɗin da take so ta yi ba. Mansur ya ce, ƙwarai dai in dai burin Fatima karatu, amma a zuciya na fi son ta karanci media tunda tana da ƙwaƙwalwa, sai dai zan bata dama ta zaɓi course ɗin da ta fi sha'awa karatu. Ta ce, ni ma wallahi na fi son ta yi karatun likita, amma gara ka tuntuɓe ta abin da take so don kar a tauye mata haƙƙi. Nazir ya ce, ƙwarai gaskiya ne, gara dai a tambayi abin da take sha'awa saboda Hajiya ta katse shi. Ko ina son samun bayan karatu akwai alƙawarin da nake so ku yi min akan Fatima, in dai kun ɗauka to bayan raina sai kun cika shi. Ɗayan suka kalli mahaifiyarsu a ɗumauce cikin haɗa baki. Hajiya, wane irin alƙawari kike son ɗauka? Ta ɗan yi shiru irin tasu ta manyan nan, cikin nutsuwa ta ce, So nake bayan Fatima tayi karatu a cikin ku a samu mai auren ta. Nan da nan suka yi suka cinye su, aka rasa mai magana. Can dai Nazir ya kawar da shirin ya ce, to in banda abinki Hajiya, ya za a iya auri yarinyar da baki san iyayenta ba, baki san wacece rigima ce aka kai ta ba, abin nufi ba ko da aure wani ta gudu ta baro mijin a garin. Hajiya ta ce, rigimar uban wa ta kashe? A cikin duniya mai rai ake yin bare ma na tabbata Fatima bata da aure cikin. Yace to Hajiya, in dai kina son auren Fatima sai dai ki kama wa wajen waliyinta, don ba mu sani ba ko ta taɓa faɗa miki garinsu da kuma labarinta. Mansur ya ce in dai tashin aurenta ni ne waliyinta, kuma tunanin akwai wani waliyi bayan ni. Nazir ya ce shikenan, duk mun ji, tunda Hajiya ce uwa kai ne yayan Mansur Aliyu, to mu za mu ci girma mu juya al'amarin akan auta Hajiya, sai muyi mai aure gata mata ga makarantar. Nazir da Ahmed suka hau tafi, Mansur da Hajiya kuma suka yi da dariya. Ahmed ya ce lallai ɗan boko ya haɗu da iyali. Aliyu ya tsaya ya shiru yana jin su, amma da ya ji suna mai sheƙiyanci sai ya ce ai duk jin ku ya kamata ku fidda masoyinta, kun san dai yake ni yaro ne, ban yanzu zan yi aure ba, uwa ta ma ban ji a yanzu ba an haife ta ba. Suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Ya ƙara duba Ahmad ya ce Ahmad dai kai na ga kana dama dama da Fati, anya ba za a yi ƴar gida ba? Na san dai kana son ta, kawaici ne yasa baka magana ba. Ahmad yayi dariya sannan ya ce ka san dai yake nima ba aure zan yi da wuri ba, to ko dai ƴar birni girman mana tun daga yaya Nazir daman ganin sa ya kusan kammala komai, ai aka yi la'akari da ɗimbin siye-siyen da yake mata, ai an san ba banza ba. In ku lura da Fatima ta fi kama da matar manya. Wani irin ma'aikaci ɗan ƙodago. Hajiya cikin barkwanci tace wato dai abin ya zama tsokana, nima kuke neman maida ni dan nace zan ba da auren Fati, to meye abin yi? Mansur ya ce Hajiya ki rabu da su, ni fa fahimci auren ne basa da niyyar yi, shiyasa suka maida abin shegantaka, amma tunda kafin ki furta ni kaina na yi wannan tunanin da zan fi kowa farin ciki ɗaya daga cikin su ya auri Fati, amma tunda babu mai ra'ayin auren ta ga a barta tayi karatu, wata rana sai ta tarbiyyantar da matan su, don da wuya matan yanzu a samu mai halin ƙwarai irin na Fati. Hajiya tace rabu da su, son suke rabu da su, so suke in tusaha musu shi har su iya shegen. Da yake an ce matar shiga bata da daraja, to duk da fasa saboda ɗan auta zan yi riƙo nan tanadi ko ta zama likita shi zan aurawa. Aliyu ya kalle ta da sauri kuma a gaggauce yace haba Hajiya, ga tuzuru nan kina gani sai ɗan ƙaramin yaro, gaskiya ki sauya shawara. Nazir ya ce haba ɗan auta, kai kuma da aka zaɓa ka ake son yi maka gata. Yace magana gaskiya bazan iya auren Fati ba saboda yadda ta a raina kamar ƴar uwa da muka ta fito ciki ɗaya. Ahmad ya ce wallahi nima haka na ɗauki Fati a zuciyata, bana jin zan iya cewa ina son ta da aure don ganin ta nake tamkar muharramata. Mansur ya bi su da kallo amma bai ce komai ba. Sai Hajiya ce ta kai fa Nazir, me kake zuciyarka game da ita ni muku? Nazir ya ce to Hajiya, ni ɗin daban ne, ai ni ƴar uwata ta jini na ɗauke ta, tun zuwanta gidan nan na ji ta shiga raina, in banda yanzu da kika taso da wannan magana har mantawa take ba ke kika haife ta ba, amma kika daɗa tuntuɓar sa ko da mai son, don ni kai bana son tayin ki ya wuce cikin gidan nan, idan an samu tayin ki a cikin na yi alƙawarin ɗauran ɗawainiyar komai da komai na auren Hajiya. Tayi juyi ta kalli Mansur ko zai ce wani abu, sai ta ga yayi shiru. Jefo wa Hajiya tambaya, wai shin Hajiya, ita Fati ta shaida miki bata da aure? Yasa kike son wannan cikin mu ya aure ta? Hajiya ta girgiza kai, ko ɗaya na tunda nake da Fati bata taɓa gaya min labarin ta ba, kuma na fi zaton bata da aure domin biri yayi kama da mutum. In dai kuma kuna lura da Fati, duka duka nawa take da har za a yi mata auren ta fito, sai dai ko wani dalili ne ya fito da ita daga gidan iyayenta. Nazir ya ce tunda dai dukkan mu nan ba mu da masaniya abin da ya faru da iyayenta, ya kamata ki janye batun ki na yi mata aure, don komai daɗewa ba mu da damar da za mu auri Fati ko kuma mu aurar da ita ga wani, dole da yardar iyayenta. Hajiya ta katse shi, in dai kin kula da mai son auren ta kar wannan ya dame ku, na san wata rana dole ne ta faɗa min inda suke. Ahmad yayi dariya, wai Hajiya Mai ya ja hankalinki ga yarinyar nan har kike son sa wani ya aure ta cikin mu? In dai kwantar da hankalinki, mun yi alƙawarin sai Fati ta yi rayuwa mai kyau a gidan nan. Kar ki ji komai, za mu ba ta tallafin da ya kamata, mu za mu kula da rayuwarta. Hajiya ta ce halin ƙwarai da ɗabi'un kirkin Fati suka sa hankalina har nake kwaɗayin muku aurenta. Haƙiƙa ina kwaɗayin haɗa zuri'a da Fati domin yarinya ce mai hankali da natsuwa ga sanin ya kamata ƙwarai. Duk inda Fati ta fito ta samu kyakkyawar tarbiyya, tana da ladabi da biyayya da ganin girman na gaba da tsawon zamanta a gidan nan ban taɓa ganin mai abin shashanci a tare da ita ba. Kuma wani babban abin sha'awa ga Fati, yarinya ce mai yawan ibada, ga ta da addini ya shiga jikinta sosai. Waɗannan halayen nata ne suka sa kwaɗayintar da zuciyata son ta tare da burin ta zama surukata. Saboda ina sa ran Fati ba mai aure bace, shi yasa nake son aurenta domin a cikin mu burina. Sai dai Hajiya ta gama jero bayanin ta dalla-dalla sannan Mansur ya numfasa. Ƙwarai maganar Hajiya gaskiya ce, Fati na da kyakkyawan hali da za a so ta, kuma duk inda ta zauna halinta zai iya zama mata jari. Daga yau ku daina kokwanto akan cewa Fati ba matar aure bace, don na yi bincike ba igiyar aure kawai a kanta. Asali ma dai Fati budurwa ce 'yar makarantar da bata taɓa aure ba. Hankalce kowa ya kalli Mansur tare da maida hankalin su gare shi suna jiran ƙarin bayani, sai ya share sako wani zancen. Ahmad ya kai haƙuri ya ce, yaya kana nufin ka yi bincike ka gano iyayen Fati? Mansur ya ce kamata yayi mu share maganar Fati muyi maganar da ta tattara mu. Ina son ganin ku ne don in sanar da ku maganar su Gwaggo Ramlat ce ta taso da auren Zubaida ba tare da neman mu ba. Sun riga sun yanke sati 2 masu zuwa za su ɗaura aure da Zubaida, don haka sai ku kasance cikin shiri. Ahmad da zuciyar ta kwaɗaitu da son jin binciken da yayan nashi yayi akan Fati, sam bai so Mansur ya ƙi yi musu cikakken bayani ba. Ya ɗago da kansa da sauri don jin bayanin auren Mansur kafin yin magana Aliyu ya miƙe cikin takaitaccen ɓacin rai ya ce, haba yaya, me yasa kake amsa musu? Ta yaya za su saka mana aure sati 2 a wannan rainin hankali ne? Hajiya ta katse ka ci gidanku iyayen naka kake za ku raina muku wayo. Nazir ya ce gaskiya Aliyu, don me yasa za ku yanke rana ba su tuntuɓe mu ba? Ahmad ma cikin fushi ya ce rainin wayo ne kawai, ni tsaya ku ji, sam bana son so nake yaya ya auri mara kunyar yarinyar nan, ba yarinyar da bata ɗabi'a tarbiyya haka kawai ba mu cika masu suna son ba mu sai ka ce dole. Mansur ya ce tunda ƴar uwar mu ce sai mu ɗaura mu karɓi komai wani irin hali gare ta, haka za haƙuri zama da ita, don ganin nan zan koma ta zauna. Aliyu ya kwaɓa ya ce gaskiya yaya ba mu ji daɗin yadda ka ba su goyon baya ba tun farko da Gwaggo Ramlat ta ce ta baka Zubaida da sai ka ce baka so da tuntuni sun samu maka lafiya, amma suka ga kake yi yasa suka nemi takura maka. Mansur ya nisa ya ce idan kuka ce ƙwai son Zubaida ai ƙanwa ce ku ce banda abin da banda ku in ba ku taɓa ganin mutum ya ƙi jininsa. Ahmad ya ce komai miye dai aikin gama ya riga ya gama, sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi, ya sa abokin zama ce. Yanzu me za a mi kamata a shirya? Aliyu ya ce ko Hajiyar mu zan ba wa kuɗi ta tafi Dubai ta haɗa kayan aure ba ɗaya tunda abin ya zo da ƙurarren lokaci. Mansur yayi maza ya karɓa ya ce ba zai yiwu za ta je siyayya da kanta ba don babu mai wahalar min da uwa, sai dai ku sauya shawara. Ce ni bana son shiga harkar Zubaida ne da sai mu zaunar da rubuta list ɗin duk abin da take buƙata. Aliyu ya ɗan zafa kai yayi shiru bai ci musu baki ba, shi so yayi Mansur ya fito ya ƙi karɓar tayin nasu. Ahmad ya ce a'a ba haka za a yi ba, Gwaggo Ramatu za mu kai wa kuɗin ta je ta siyo kayan auren da kanta, duk abin da za mu yi musu ba shi kenan ba, su je can su ƙarata. Nazir ya gyaɗa kai alamar gamsuwa da shawara ya ce ni fa har yanzu ƙulafacin da mutanen nan suke a kanmu, muna yi musu iya bakin ƙoƙarin mu abin muke roƙe da shi, amma sun nace sai yaya Mansur ya auri ƴarsu, alhalin sun san yarinyar ba ta dace da shigar gidanmu ba. Domin mu samu cikakkiyar tarbiyya mun san girman na gaba da mu. Ita kanta Gwaggo Ramatu ta riga ta san irin rayuwar da ƴarta take, bata ga cikakken tsarin mu don iyayenmu ba irin wannan tarbiyyar suka yi mana ba. Aliyu ya sa cikin gatsali ya ce sai dai fa Zubaida tana da kyau. Ahmad ya ce ƙwarai tana da kyau, amma kyan ɗan maciji, domin duk yadda take da kyau tana da halin kirki, sai mu ce yaya yayi sa'ar mata. To amma kyau kawai take da shi sai kuma wayewa. Hajiya ta ce bana son in Ku yi aure ku duba kyan mace, na fi son ku fara duba halayen, domin kyau ba hali a banza ne. Amma duk da haka ban fiye son ku dinga kushe Zubaida ba, tunda jinin ku ce kuma za ta zama matar ɗan uwanku. A madadin ku dinga kushe ta, gare ku ja ta a jiki ku riƙa yi mata nasiha akan halinta, musamman in yanayin shigar da take da wannan shegen ɗinkunan da take sawa. Sai a lokacin Mansur ya sa baki kuwa da ya ji Hajiya ta yi magana akan abin da ya ci mai tuwo a ƙwarya, wato sutura. Zubaida sai ya ce ai wannan shigar ta yi iska ta yi mana a nan ba, can ma don ta samu guri ne ba harara, uwarta ce mai siya mata, a nan kuma sai dai ta siya hijabi, don ba za mu fuska da za ta kawo mutan shirme ba, za mu yarda ta ɓata mana gida ba. Ga dai Fatima nan koyaushe tana cikin shigar Islamiyya, wannan ma ya ishe ta koyi. Nazir ya ce amma yaya ni ban goya bayan ka ajiye Zubaida a nan ba, gara ka ɗaure ka tare a saboda gidanka. Ahmad ya ce in dai akan haka ne, yi wa Gwaggo Ramatu yadda suke so, don dama saboda gidan suke kulafaci su zallama suke tun daga mun ganin suke ta zuzuta, har cewa suke gidan Zubaida, shi yasa kaga jin an gama ginin suka takura a yi auren. In banda sun san yaya mai haƙuri ne, ta za su ce sun ba da mata kuma sun yanke ranar ɗaurin aure, sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro. Ɗan ƙaramin yaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Ku biyo mu domin ku ji ya za ta kaya. Shin Zubaida za ta tare a gidan Mansur ko kuma yaya? Muna sauraron.